Haka karkare na yunkuri na neman ilimin addini, komai kankantansa, karka da kare na komai yawan shekaru, don wallahi aljanna ba ta samuwa sai ga wanda Allah ya sauke. Allah ka sauke mana.
Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, wanda ya shiga wata hanya saboda neman ilimi na addini, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sawwaƙe mar wata hanyar zuwa aljanna a dalilin wannan. To kaga tunda an ce wata hanya, don haka inda za ka ɗauki littafi ka je masallaci saboda ana darasi, ka ɗauki hanyar zuwa neman ilimin addini, an gama. In dai za ka tafi sauraron ilimin addini, to Allah yana daɗa sawwaƙe maka hanyar da za ka shiga aljanna. Kai ba za ka gane ba, amma sai an tashi a lahira za ka gane. Ba ka tafi wajen wa'azi kaza ba, ba ka tafi wajen karatu kaza ba, ba kai san littafi ba, saboda ka dinga ɗan bita kaɗan kaɗan ana koya ma baƙaƙe. To ai waɗannan yunƙurin da kake yi, dalilin su ka samu aljanna, saboda ka nuna ma Allah kana son ka san shi, sai Allah ya ce ni kuma zan gwada maka ina son mai ƙoƙari, saboda haka sai ya baka aljanna. Don haka karkare na yunƙuri na neman ilimin addini, komai ƙanƙantansa, karka yadda ka rena, komai yawan shekarunka. Idan da hali, in ma baka iya haɗa baki bane, ka sai littafi alihun ba'un ta'un, ko da sau ɗaya kake karantawa a wata, yunƙurin zuciyarka kullum Allah yake dubawa. In dai akwai yunƙuri, akwai son a san Allah, to shi kuma Allah zai sauwaƙe ma hanyar aljanna. Don wallahi aljanna ba ta samuwa sai ga wanda Allah ya sauwaƙe mishi. Allah ka sauwaƙe mana. To sai annabi ya ce wa majtama'a qaumun fi baitin, babu jama'an da za su haɗu a wani ɗaki, min buyutillahi, daga ɗakunan Allah. Me yasa aka ce ɗakunan Allah? Ai ba wai ɗaki ne wanda zatin Allah yake ciki ba. Me yasa aka ce ɗakin Allah? Saboda ɗaki ne wanda babu abin da ake yi a cikinsa sai hidimar da ta shafi Allah. Kaga kenan an danganta ɗakin ga Allah saboda daraja wannan ɗakin. Masallaci kenan. Babu yanda za a yi mutane su haɗu a masallaci, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna bitar littafin Allah a tsakaninsu. Ko dai mutane sun haɗu saboda koyon karatun Alƙur'ani, ko kuwa mutane sun haɗu saboda koyon ilimin da aka samu daga Alƙur'ani. Sai Allah, annabi ya ce illa nazalat alaihimus sakina, face nutsuwa tana saukowa a kansu. Duk inda mutum ya tafi masallaci saboda sauraron karatun addini, wallahi babu yadda za a yi bar masallacin nan da asara. Allah zai saukar da nutsuwa gare shi. Wa haffathumul mala'ikatu, mala'iku za su kewaye su. Wa gashiyatuhumur rahama, rahamar Allah za ta mamaye su. Asali a hadisin an samu at-taqdim wa ta'khir, domin asali a hadisin wa gashiyatuhumur rahama, sannan wa haffathumul mala'ika. To amma sai ya juya kalmomin, duk dai ma'ana guda ne. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi. Don akwai waɗanda ke kusa da Allah, al-muqarrabun, to Allah zai ambace su. Me ake nufi da Allah zai ambace su? Allah zai kira sunanka. Kaga kai baka ka ɗauka kai ba kowa bane, ka zo masallaci saboda ka ji karatu, sai Allah a saman al'arshi ya ce wa makusantansa, wane wanda ke zama unguwa kaza, gashi ya tafi masallaci saboda ya samu ilimi game da addini na. Allah ya kira sunanka kurum, ka san daraja ce mai girma. Yau ba ma Allah tabaraka wa ta'ala ba, a ce gwamna zai kira sunanka, wannan magana sai an buga a jarida. To bare a ce Allah mahaliccin kowa da komi ya kira sunanka a saman al'arshi, babu shakka alama tsira ce. To sai manzon Allah ya ce wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk mutumin da aikinsa ya jinkirta shi a baya, to fa dangantakarsa ba za ta gaggauta shi ba. Wato annabi yana nufin kar ka ɗauka ni ɗan wani ya isa a dalilin haka ka samu tsira a lahira, babu. Ka nemi ilimin sanin Allah, shi zai sa a tsira. Dangantakanka ba ta sa ka samu tsira a ranar tashin kiyama. To kaga wannan hadisin yana tabbatar mana albarkan ilimin addini.
Wanda ba za ka same shi game da wani nau'in ilimi ba sai ilimin da ya shafi Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka akwai hadisai waɗanda suke tabbatar da albarkan ilimin addini masu ɗimbin yawa. Hadisan suna da yawan gaske, amma wannan yana daga cikin hadisan da suka fi tattaro albarka mai yawa a wuri guda, don kaga a yadda Annabi ya faɗa, ya haɗa abubuwa da yawa wanda yake nuna falalar mutumin da zai je masallaci saboda sauraron karatu, saboda sauraron ilimin Alkur'ani ko na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.